Barkanmu masu kallo da sauraro ta cikin shirinmu na Biki Bidiri, shirin da muke zuwa domin ɗauko muku bukukuwanku da kuke gabatarwa. Sannan kuma mu zo mu baje muku shi a wannan fili namu na Biki Bidiri. A wannan makon shirin ya samu damar halartar bikin ɗan gidan Muhammadu Abacha, wanda aka fi sani da Auta. Idan muka ce bikin Auta, na san kowa zai so ya kalli wannan biki, domin biki ne wanda za a ce an raba shi kai abubuwan ma ba sai na gaya muku ba. Ku biyo ni ne Hafsat Ibrahim domin ganin yadda aka gudanar da wannan biki na wannan yaro ɗan kwalisa. Za mu iya cewa bikin fa gaskiya ba abin a bada labari bane, sai dai na ce a gyara zama domin ganin yadda muka ɗauko muku wannan shahararren biki. Shigowar uwar angon Dr. Maryam Sani Abacha Inna, wacce ta kasance uwar gayya, ga kuma iyayenmu manyan baƙi su masu halarto taron. Ɓangaren manyan baƙi kenan. Uwar gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar kenan.
Informed earlier that once you get the so thank you very much. Meanwhile, I want to also Musa, you're welcome. Thank you very much. Likewise.
Are you sexy?
Distinguished guests, ladies and gentlemen, thank you, Ivan. Bring it down. Ladies and gentlemen, thank you, Ivan. I would like to General Sani Abacha, you're welcome, sir. You're welcome.
Well, my friends, the time has come.
While names are still pouring in, we'll be having a beautiful life.
Fiesta forever. Come on down, sing my song. We're going to
Baƙin da suka halarci bikin kenan.
Ladies and gentlemen, the arrival of His Royal Highness Ahmed
Ƙarasowar uwar gayya Dr. Maryam Abacha Inna, inda za ta zauna a masaukinta yayin da ɗaya daga cikin 'ya'yanta, wato Mahmud Abacha, ya rako ta.
Senator Oluremi Remi Back, the former First Lady, Dame Patience Ebele Jonathan, the former First Lady of the Federal Republic of Nigeria. You're welcome now.
Biki ya yi biki, gabas da yamma, kudu da arewa, manyan baƙi ke ta kai kawo.
Ladies and gentlemen, the arrival of His Royal Highness Ahmed Tijani.
Nan wacce take ta haba-haba da baƙin da suka halarto, wacce ta kasance babbar surka a wannan zuri'ar. Shigowar ƙawayen amarya da abokanan ango kenan a cikin shigarsu mai ɗaukar hankali. Ga su nan dai suna tafiya cikin ankonsu na ƙasaita. Sanata Barau Jibrin kenan da tawagarsa. Shigowar ango da amarya kenan, inda mawaƙi Hamisu Breaker ya rako su da waƙar shi ta musamman mai ratsa zuciyar masoya.
Please, we are moving, please. Let's move, let's move, let's move, let's move. Hello, leave the place, please, please. Please, let's move, let's move, let's move, let's move, let's move. We are moving, please. We are moving.
Kenan tare da manyan baƙinta waɗanda suka haɗar da Hajiya Turai 'Yar Aduwa da matar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da Her Excellency wato Sanata Remi Tinubu. Hajiya Titi Atiku Abubakar ce zaune kusa da su. Mawaƙi Hamisu Breaker kenan da yake ci gaba da nishaɗantarwa a wajen taron.
Please ask that our photographers.
Amarya Safa Gaidam da angon nata kenan suke tattaunawa.
We pray Allah subhanahu wa ta'ala bless this family, this couple. So be
Nan kuma miƙewarsu angon da amarya, inda suka miƙa godiyarsu tare da gaisuwa ga mahalarta bikin nasu.
Use your right hand. She's going to use her left hand while you hold your left and right hand. Ladies and gentlemen, keep waving, keep waving, ladies and gentlemen. This is the reason why we're here. Already they having a family discussion here in camera like yeah, wow. All right, so you can take your seats now. Thank you very much. Thank you.
Shigowar babban wa, kamar yadda Hausawa suke cewa babban wa magajin uba, tare da tawagarsa waɗanda suka haɗar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da Sanata Barau da dai sauransu.
Ladies and gentlemen.
His Excellency.
Matan tsohon shugaban ƙasa Patience Goodluck Jonathan suna tattaunawa da shugaban majalisar dattawa. Ƙawayen amarya kenan yayin da suke ɗaukan hoto a wannan biki mai alfarma.
Everybody come dash thank Jehovah. Put up for my house. Thank you very much. Please, just in case the bride and the groom are under the straight all the way from popular demand, I would like to, at this point, to invite on stage one of the most celebrated.
Mawaƙi Ali Jita inda
Kaiwa da shan Allah ba ta ɗan adam ba, maganar sarauta ko ba fushi take ba, mai martabobin ki ba kaɗan bane ba, to arzikin ki ya bi ki ba da yaudara ba, Maryama da ke za a yi ba da su ake ba, Maryama farar rana ba zuwan duhu ba, Maryama akwai ilimi.
And gentlemen, thank you very much, Ali Jita.
Jawabin shugaban Majalisar Dattawa cikin harshen Turanci ga mahalarta taron.
Esteemed guests, including former Inspectors General of Police, Major Generals, both retired and serving, distinguished Deputy Senate President of the 10th Senate of the Federal Republic of Nigeria, Senator Barau Jibrin, distinguished senators, members of the House of Representatives, our dear women in the House, the bride and the groom, and of course my prayers. They say that yes, indeed, Almighty Allah has made it for you. You will not lack, you will not starve. The eyes of the evil ones will not see you. No tragedy will come upon your family. Cancer will not be your portion. Fruits of the womb grant our prayers. Amen. Congratulations.
Your light triggering. Bring your light down. Your light is not on. Thank you very much, sir.
To the couple, and right after that,
Thank you.
The mic is going to be. Please, they are trying to reduce their exchanging pleasantries. They can't hear themselves.
Ango da amarya inda suke taka rawarsu cikin nishaɗantarwa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Hajiya Titi Atiku Abubakar, matan Alhaji Atiku Abubakar.
Muna ƙara muku sallama, muna muku lale marhaban cikin girma, cikin amai, maza da mata, manya-manyan 'yan uwa da abokan arziki, masoya da dukkan waɗanda suke wannan guri a wannan yammaci na hidimar Ango Mustapha tare da amaryarsa.
L S.
This my sound system.
Biki ya yi biki, 'yan uwa da abokan arziki, dangin ango da amarya ana kan shigowa, yayin da wasu kuma suka ɗauki masaukinsu. Yawancin mahalarta bikin dai sun sha kwalliyar lafaya, wadda hakan ke nuna al'adan 'yan Maiduguri na jihar Borno, Najeriya. Wannan biki ya ɗauko kallo, maza da mata, yaro da babba, kowa ya sha kwalliya na gani a
Ina gani nan, gani nan kusa.
Can na hango Barista Maimuna Yaya Abubakar, CEO ta Tozali TV and Magazine. Hajiya Turai 'Yar Aduwa, ɗaya daga cikin iyayen ango tare da uwar gayya, Her Excellency Dr. Maryam Sani Abacha Inna. Ga Hajiya Titi Atiku, ɗaya daga cikin iyayen ango, matar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Atiku Abubakar. Alhaji Muhammad Abacha, babban ɗan marigayi Sani Abacha, shi ma gashi ya zo domin ya gaida iyayen shi ya kuma samu albarka. Teburin iyaye ya cika makil. Hajiya Fatima Gumsu Abacha, yayar ango, ita ma ga ta a teburinta. Muhammad Abacha ya shigo da babban bako Sheikh domin gaisawa da uwar gayya Dr. Maryam Sani Abacha da aka fi. Manyan baƙi dai sai ƙara shigowa suke yi wannan zaure. Ga inda aka tanadar musu domin abin da ya kawo mu, wato kaulu. Iyaye maza ma ba a bar su a baya ba, sun yi kara yayin da ake nishadantar da su da waƙar soyayya wanda shahararren mawaƙin nan, wato Umar M Sharif, yake rerawa a gaban jama'a. Umar M Sharif ya sake sako waƙar ta musamman ga ango da amaryarsa. Yayin da baƙi suka ci gaba da shigo, shi kuma M Sharif ya ci gaba da waƙe ango da amarya. Har ila yau dai baƙi na ta turarowa.
Ga shigowar matan shugaban sojojin Najeriya, wato chairperson ta NAOWA.
Your Excellencies, distinguished personalities, we have the President of NAOWA and her entourage, wife of the Chief of Defense.
Masu kallon mu, ga lokacin da muke jira, wato shigowar ɗaya daga cikin waɗanda suka tara mu a nan, wato amarya Gimbiya Safa da ƙawayenta. Amarya dai ta shigo, wato tana tattaki. Amarya ta shigo da alkyabba na ƙasaita wanda ya birge kowa.
Cikin karamtacciyar ƙasaitacciyar shigowa, zinari zinariyar mata.
Bayan amarya ta zauna inda aka tanadar mata, sai kuma Hamisu Breaker ya nishaɗantar.
A jami'a ma ba a bar su baya ba. Tun daga gari ya gari ya birne gurin nan za mu yi ta.
Ƙawayen amarya cikin anko, kowa ta sha kwalliya, su ma sun zauna a inda aka tanadar musu. Shigowar gangakura, wato gangakura ɗaya na ɗaya daga cikin al'adun Maiduguri na gargajiya. Ku shaƙata da gangakura a daidai lokacin da suka rako an.
Cikin tawagar 'yan uwa, cikin tawagar masoya, ango ke shigowa wannan wuri inda aka tanada musamman da za a yi masu kaunu irin na al'ada. Iyayen ƙasa, manya-manyan jigajigan yayyen ango, iyayen amarya, sarakunanmu na gargajiya, manya-manyan kusoshin gwamnati, ga mahaɗin taron nan ya iso. Wa ake yi idan ba labarin yariman angwaye ba? Kai kaɗai ka hargitsa gayya, kai kaɗai aka kira taro domin ka. Ka zamo farin cikin uwa, ka zamo abin alfahari a wurin amintaccen bawan Allah ne, mai magana guda ɗaya kalamuwa a cikin samari. Idan ka ajiye mutum 1000, ni na doki ƙirji ba zan yi ƙarya ba. Mustapha na daban ne, kare wanda ƙasa gaba ɗaya take alfahari da shi. A cikin gidan tsatson kyawawa aka haife shi, mai kyawun hali, mai kyawun ɗabi'u. Duka fuskoki ne za mu samu babu idan ka kalla ba
Masu kallon mu, ga ango ya zauna tare da amaryarsa. Ango da amarya sun sha kyau, fari da farar aniya.
Just put it, let it stretch. You know what to do. Reduce your power, reduce your power. Austin, can you tell that guy what to do? You should put the lights on the floor. Give her. Give her, where's your light? Go close, come and stay here.
Abokanan ango su ma ba a bar su a baya ba, sun zauna a inda aka tanadar musu domin kara ga ango. Babban Baƙon malami a daidai wannan lokaci zai buɗe taron da addu'a domin samun albarka.
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبنبيك المصطفى أن تجعل المودة والمحبة والرحمة والرأفة بين الحاج مصطفى ثاني أباتشا وزوجته الحاجة صفا صالح تجاني. اللهم اجعل المحبة والمحبة، اللهم اجعل المحبة والمودة والرأفة والرحمة بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبنبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل المودة بين مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. اللهم اجعل اجتماعنا.
Ga amarya da ango nan suna takawa domin zuwa gaida iyayensu a teburinsu.
We also have our friends and sisters. She's sitting in company of Hajiya Hamra Imam, Hajiya Fatima Usman Wamba, Hajiya Ladu Adejo Isa, and Hadiza a yi musu kaulu. In our midst, we have the presence of the immediate past POA President, Hajiya Hajara Usman Alkali Baba. Thank you very much for honoring the special invitation. Iyayen angon Nancy Alhaji Muhammad Sani Abacha. We also have Alhaji Abbas Sani Abacha, Alhaji Mahmud Sani Abacha, Alhaji Sani this evening, Hajiya Fatima Muhammad Abacha, Hajiya Samira Muhammad Abacha. We also have the presence of Hajiya Malika Abba Abacha. Hajiya Hamama Mahmud Abacha is also here with us, together with Hajiya Huda Sadiq Abacha.
But you no dey go anywhere o. How did it say on this?
In our midst this evening, we have
Bayan amarya da ango sun gaisa da manya-manyan baki da kuma iyaye, sai ɗaya daga cikin iyaye wanda ya wakilci iyalan marigayi Janar Sani Abacha ya ba da saƙon maraba ga mahalarta taron. Bayan ya yi godiya da gaisuwa ga mahalarta taron kuma ya musu barka da isowa wannan taro.
A madadin mai girma uwarmu, kakarmu, uwar ƙasa, Hajiya Dr. Maryam Sani Abacha, ina so mu kowa da kowa maraba a wannan fili da mutane daga nesa da kusa suka zo domin su taru su taya mu murnar wannan taro, saboda yau Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya sa ɗanmu, ɗan autan mamanmu, ɗan autan innanmu, Al-Mustapha ya angwance. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan aure. Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya. Ubangiji Allah ya ba su zuriya ɗayyiba saliha. A madadin ɗaukacin iyalin marigayi General Sani Abacha da dukkan masoya da sauran 'yan uwa, Muna yi wa kowa maraba da zuwa wannan taro mai muhimmanci. Muna ƙara jaddada godiya saboda matuƙar soyayya da ƙauna da mutane suka nuna mana, suka taso daga nesa da kusa domin su halarci wannan taro kuma su shaidar da auren Mustapha Sani Abacha. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji mai da kowa gidansa lafiya. A madadin iyalan Sani Abacha, muna yi muku murna, muna kuma godiya da halartar wannan taro da kuka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. All praise be to Allah subhanahu wa ta'ala who granted us the opportunity to be here today. On behalf of the family of late General Sani Abacha, GCFR, Commander-in-Chief, Federal Armed Forces of Nigeria, we wish to welcome everybody present here who came from far and near to celebrate with the family. We thank you most sincerely for finding time to come and rejoice with us here. We thank you most sincerely. Thank you very much. And we hope that you are going to enjoy your being here. And we hope that everybody is going back to his destination safely. Thank you very much. Thank you most sincerely. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, yanzu ku zauna domin kallon abin da ya kawo mu, wato kawulo, yanda za a yi wa ango kawulo don wannan biki na ango ne.
Busar ɗan auta, kiɗan ɗan auta, taken ɗan auta, abin alfahari cikin al'umma. Mu je zuwa. A daidai wani lokaci, ango da amaryarsa za su taho wurin da aka tanada domin su zo.
Waɗanda suke bayan Chief Imam ya yi addu'a, sahu ne na girma, za a fara wannan hidima ta kaulu. Ga karkashi nan da aka tanada, ga man shanu, za a sanya mashi rigar girma da girma. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum.
Haka ake yi.
Amin ya Aziz ya Jabbar. Amin ya Arhamar Rahimin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah sai bil mal ya rizq.
Amin ya Allah. Amin.
Masha Allah, good.
Kun fayakun. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi
Aha.
Suna tare da shi, 'yan uwa suna tare da shi. Al'ada ce da ake gabatarwa bayan an yi mishi addu'a, aka sanya mishi sabuwar babbar riga. Yanzu yana tsaye, za a zauna da shi na ɗaya. Bismillah. Ga na biyu nan mun tafi. Bismillah. Ga na uku nan za mu je. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun fara da bismillah, muka kai gaci ga hamdala.
Ku kama mata rigarta.
Ga farin burabusko nan na alfarma, ga dabge nan na kayan ciki na alfarma, ƙasaitacciyar alfarma. Ana sha kamar yadda wannan al'ada take, masu ganga kura ƙungiyar Jama'atu International. A bisa al'ada, wannan abu da aka
Ngo, da cham kiri. Cham kiri ba. Ko big milk, big milk. Adai. Cham ba. Cham kiri ba. Am pig milk kan na.
Masu kallo da sauraro, a nan za mu tsaya a wannan makon na Biki Bidiri, inda muka ɗauko muku. Kamar yadda kuka gani, wannan biki ya ƙayatu kuma an nishaɗantu. Gashi biki ne da ya samu halartar manya-manyan mutane daga ƙasar nan, waɗanda zan iya cewa a bikin nan ne ma kawai ba a ɗauki siyasa ba, domin idan kun lura kowanne ɓangare na jam'iyya duka sun zo cikin bikin nan, sun samu damar halatta, inda kuma kai tsaye aka ajiye wani bambanci na siyasa, domin cewa ita Najeriya a kullum uwa ɗaya uba ɗaya take. To wannan biki zan iya cewa shi angon nan fa abubuwan sun mishi yawa, domin shi ne ranar da aka tuna da ranar haihuwarsa, wato birthday ɗinsa, kuma a ranar gashi ya zo a ranar aka yi mishi wannan biki. To ne Hafsat Ibrahim a nan zan bar ku a madadin waɗanda suka taimaka mun wajen ganin shirin ya zo gare ku. Fatima Abubakar da ta halarci bikin wacce ta ɗauko shi ne, Hafsat Ibrahim da na gabatar da taimakon Umar Kefi da ya tsaya min a na'ura, Rabi'u Nasir ya tace shirin ya zo muku a akwatin talabijin, nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani ƙayataccen biki wanda muka samu damar halatta.